Junanmu wallahi idan muka ƙyale masu mulkin mu sai sun kai mu sun baro, sai sun kashe mu a nan, kuma a lahira su samu rasa aljanna. Anan ba daɗi su tatse dukiyar ba su yi aiki ba, kuma shikenan a lahira kuma su bar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Mun yi ta ƙarya da zage-zage nan, mun shafa bula, mun yi bangar siyasa. Ko sallah wani bai bi dan jefa ƙuri'a, ko sallah wani bai bi dan saboda ya kai hoton wani dan siyasarsa a wani wuri, amma kuma shikenan ya je wurin Allah ran tashi ka je ka ce me? Tsakaninku da Allah nawa ne aka yi amfani da su aka ba su posta ƙarfe 3 dare a ce su liƙe dukkan titunan Maiduguri, dukkan titunan Kano, dukkan titunan Abuja, dukkan titunan Sokoto da ita? Nawa ne aka amfani da su akan wannan? Nawa ne za a ba su fasta daga nan gurin su kai ƙauyuka inda mota ba ta zuwa, sai sun hau mashin, sai sun ƙetar kogi? Amma cikin kuwa ya taɓa kai kalmar shahada a wajen, ya samu wani bamagujin da baya kalmar shahada ya ce ce la ilaha illallah ka shiga aljanna?
Allahu akbar.
Kuna ɓata kanku lokaci, ku yi ihu, ku shafa bula a jikinku, ku yi yanke yanke, a sa ku kashe wannan, ku soki wannan, sannan kuma a sace kuɗin ku, sannan ku ba ku yi sallah ba, ku yi azumi ba, sannan ku je ku shiga wuta. Billahi allazi la ilaha illa ko ku zama wayayyu ko mutum ya ci wahala a nan gurin ya je lahira ya ci dukan tsaya. Ba wani uzuri da aka gabatarwa Allah ran tashin.